Masu kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, sannan mu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa tare da ni Abdulaziz Rabiu Ji kan Liman. Kamar yadda kuka sani, wannan shiri na kawo muku wato ainihin batutuwa daban-daban waɗanda suka shafi al'umma, kama daga kan siyasa, tattalin arziki da ma rayuwar al'umma ta yau da kullum, musamman abubuwan da ke faruwa a lokacin da suke faruwa. Yau ma kamar kullum shirin namu zai tattauna ne akan wato ainihin batu mai mahimmanci wanda muka yi masa take da tarzomar Abuja. Shirin namu zai lula tarayyar Najeriya kamar yadda kuka ji, kuma za mu dira a babban birnin ƙasar tare da baƙi na musamman a cikin wannan shiri. A karan farko muna yi wa baƙonmu na farko, kamar Nura Musa Abdullahi Idraki, barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuh.
To masha Allah, sai kuma mai shari'a Muhammad Sani Abdullahi, mu ne maka barka da shigowa cikin wannan shiri mai albarka.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To jama'a, kafin mu shiga cikin shirin gadan-gadan, za mu karanto muku lambobin wayar mu wanda za ku iya wato ainihin shigowa daga ko ina kuke a faɗin duniya domin bayar da taku gudunmuwar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani. Lambar mu ita ce kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Haka kuma za ku iya bibiyan mu ko turo da saƙonninku ta kafofin sadarwarmu na wato ainihin zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram a adireshinmu na New Africa TV Hausa. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu ɗunguma mu shiga cikin wannan shiri gadan-gadan. Comrade, kaji taken shirin namu na yau, tarzomar Abuja.
Na'am.
Za mu so a karan farko mu ji, idan aka ce tarzoma, Malam Bahaushe ya ce tarzoma, me yake nufi da tarzoma?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Summa salatu alal maksus sayyidina wa habibina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Masu kallon mu, na muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
A duk sanda aka ce tarzoma, to babu shakka sai da ya ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A tarzoma a kalma ta Hausa, kowa ya sani kalma ce wacce babu daɗin ji saboda an san akwai rigima. Za ka iya fassara ta da kalmar rigima, ita ce tarzoma. Sannan kuma idan ka koma a kamar ɓangaren malaman siyasa da kuma malaman alaƙar ƙasa da ƙasa, international relationship, suna fassara tarzoma ne su ma daga da fanni na da cewa rigingimu da suke faruwa, kamar za ka iya cewa aikin da ya saɓa wa doka, wannan suna kiransa da tarzoma. Wanda a yanzu da ake fama da rikice-rikice na ƙungiyoyi, za ga sun an ɗauka kalmar al-irhab, kamar sun ɗauka kalmar ta'addanci, sun fassara ta da a cikin fassarar al-irhab za ga cewa gaba ɗaya ba maganar ta'arifinta da suka yi ma'anarsa, ba abin da suke nuni da tarzoma illa rigingimu haka, abubuwan dai da suka saɓa wa dokoki haka, su ne wayanda ake nufi da tarzoma.
To masha Allah, bari mu tsallaka wajen mai shari'a kuma. Idan aka ce wato ainihin tarzoma, kaji yadda ɗan uwa ya kwararo mana bayani musamman a harshe irin na Hausa, kana kuma ya leƙa gidaje kamar irin na siyasa, tun da dama fagensa ne, ya kuma kawo mana irin yadda abubuwan suke. A ɓangaren ku na shari'a, shin akwai wani abu da za ka iya yin ƙarin bayani akan wannan wato ainihin ma'ana ta tarzoma ko kuma ma wasu abubuwa da suke iya wato ainihin zama ƙarƙashin ta?
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Muna wa Allah godiya subhanahu wa ta'ala da farko da ya mana ni'ima ta musulunci. Alhamdulillahi ala zalika. Yan uwa masu kallo da sauraro, ne muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Tarzoma dai, kamar yadda kowa ya sani a kalmar Hausa, shine tashin hankali, rigima wanda ake yin shi tsakanin ɓangarori, ko ya kasance biyu ko uku ko ma sama da haka. To saboda haka mu yanzu muna magana akan tarzoma, kuma sai muka yi mata kasa ce, ba amma ba ce ta Abuja. To wannan tarzoma ta Abuja tarzoma ce ta ɓangarori guda biyu, gwamnati Da kuma 'yan ƙasa.
Na'am.
'Yan ƙasan ma kuma ba duka ba, wasu ƙungiya da suke ikirarin kansu da wasu ƙungiya suka yi mata suna da sauransu. So haka kaga za mu iya cewa wannan tarzoma ce ɓangarori ƙwaya biyu. To saboda haka wannan tarzomar mun santa daga wani gida ta fito, sannan kuma da suwa ake yi.
Na'am.
Idan kuma aka ce tarzoma ce amma, to bi ma'ana kowa zai iya shiga.
Kowa zai iya shiga ƙarƙashi.
Yauwa, kuma akwai irin wannan misali ana yin ta tsakanin gwamnati da 'yan ƙasa, kowa ya shigo ciki. Ko a yi tsakanin gwamnatin da gwamnati, kaga wannan ma tarzoma ce.
Na'am. Kamar misali in muka kalli ƙasar Libya lokacin Muammar Gaddafi, haka gaba ɗaya.
Yauwa, kaga gwamnati da 'yan ƙasa ne. Idan kuma muka ɗauki a South Sudan, shi kuma gwamnati da gwamnati. Saboda nan kaga ita ma tarzoma ce.
Haka.
To mu tamu wacce za mu tattauna a nan shine tarzoma ce ɓangarori ƙwaya biyu tsakanin gwamnati da wata ƙungiya a cikin ƙasar gwamnati a cikin ƙasa.
Na'am.
To wannan ita ce tarzomar da za mu yi magana a kai. To amma dai abin da ake kira dai gaba ɗaya a dunƙule, tunda babu lokaci, shine tashin hankali da rigima.
To masha Allah.
Wannan shine tarzoma.
Shi ne ma'ana ta kai tsaye.
Ma'anarta tashin hankali da kuma rigima.
Na'am. To masha Allah, bari mu dawo wajen Comrade. Comrade, kasancewarka masani kuma mai bincike a harkoki irin na siyasa.
Na'am. Alhamdulillah.
Idan aka ce yanayi irin na tarzoma, wato tashe-tashen hankula ko kuma wani wato ainihin kai kawo tsakanin ɓangarori guda biyu ko sama da haka na faruwa a cikin ƙasa. Kafin mu ji illolin da yake yi wa wato ainihin al'umma, za mu so mu ji shin a ɓangaren siyasa akwai wata illa da yake bayarwa, musamman in muka kalli ƙasar za mu ga cewa wato shi shugaba mai mulki a yanzu yana ƙoƙarin neman kujera ta wucewa.
Na'am. Gaskiya.
To ga kuma wasu ɓangare na cikin al'ummar da yake mulka suna wato ainihin kamar jayayya tsakanin su da shi, har ta kai ga wato ainihin musatayya tsakanin jami'an tsaro da su, kai ƙarshe ma tana kaiwa ga irin rasa rayuka da sauransu. Hakan kan iya yin tasiri akan harka irin ta siyasa koko?
Bismillahir Rahmanir Rahim. A duk sanda aka ce gwamnati wacce take tafiya a mulkin demokradiyya, to gwamnati ce wacce ya kamata a ce a wajen aiwatar da ita ana ganin wannan demokradiyyar a ciki.
Mm. Mm. Na'am.
Ita kuma demokradiyya fassarar ta an ga shi ne a ma'anarta kai shi ne ‘yanci da ya ba wa kowane ɗan ƙasa ya yi abin da yake gani shi zai fushe shi ba tare da saɓawa kundin tsarin ƙasa ba, ba tare da shi kuma gwamnati ta tirsasa mishi ba.
Mm. Mm.
Yana da haƙƙin ya wannan abin bai saɓawa kundin ƙasa ba a tirsasa mishi.
Mm.
Idan wannan abubuwan da suke faruwa a gwamnatin mai girma Janar Muhammadu Buhari, a matsayinta na gwamnati na siyasa, yana da kyau duk a wannan gaɓar da ake ciki a ce ta tsaya ta yi ƙoƙarin maintaining, ta yi ƙoƙarin kulawa da ƙuri'un al'umma da za su dawo ta samu su zaɓe ta, su samu rinjaye ta kowane fannin aƙidar jam'iyyu ne, a'a ta ko ina ne, ya kasance a ce akwai adalcin da in mai girma Muhammadu Buhari ya fito takara, ya zo ko ina ya je ya nemi goyon baya, al'umma za su goya mishi baya su zaɓe shi.
Mm. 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 Wato kana ganin ci gaba da yin tattali ga shi shugaban ƙasa shine abin da ya fi kamata?
Yawwa, wannan yana da sosai, yana da matuƙa musamman a wannan gaɓar ga kowane ɓangarori da yake shugabanta, wanda za ka ga cewa dai a shugaba ana son shi a kowane yanayi ga al'ummarsa, kowane ɓangare ana so ya kasance ya tsaye da adalci. Saboda adalci shine a demokradiyyance idan ka dawo neman ƙuri'ar al'umma, to za su kasance cewa ko ka samu rinjayen neman ƙuri'arka, wanda za ga cewa a baya gwamnatin da ta wuce mai girma Muhammadu Buhari ya same ta, kusan ko in kula da ta samar ga wani ɓangare arewacin Najeriya wajen rashin tsaro, shi ya bayu ga cewa al'umma arewa suka yi fushi wanda sun fi kowanne ƙuri'a suka kau da Jonathan.
Mm. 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 Mm.
To haka kazalika ko da wata al'umma ce kaɗan a siyasance a ce yau ka rasa ta su zaɓe ka, babban illa ce ga mai neman ƙuri'ar al'umma sosai ko a siyasance babban illa ne a abin nan.
Mm. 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 Na'am. To masha Allah, bari mu.
Wanda idan muka duba kuma za mu ga cewa a America kwanan nan
Mm. Mm.
An samu wanda ya je mai masu ƙin jinin ya suke da masu ƙin jinin Yahudawa, ya je har cikin inda suke kamar fati haka na murnar haihuwar wata yarinya, ya kashe wajen mutum 13 da bindiga.
Na'am.
Amma za mu ga cewa shugaban ƙasa Donald Trump da hakan ta faru bai daɗe ba, ba a washe gari ya ɗau convoy da mutanensa ya je wajen da aka wannan abin da marasa wanda suka ji ciwo, ya je asibiti, 'yan sanda da mutane ya dudduba su. Wasu mutane suka fito suna hanya suna kamar irin faɗa mishi baƙaƙen maganganu da me, ga sojoji ga komai. Amma ga cewa ba abu, kawai zuwa ya jawabinsa ya tafi, saboda shugabanci ne na demokradiyya, yana maintaining ɗin al'ummarsa me, saboda in ya ƙara dawowa ƙuri'a, saboda in ya ce a kore su ko a harbe su ko a kashe su ko a menene, to wannan ya zama ba demokradiyya, an shiga ɓangaren dictatorship haka, kamar mulkin sojoji ko mulkin kama karya.
To kafin in dawo kanka, bari mu tsallaka wajen mai shari'a. Mai shari'a, ka ji irin tasiri da irin wannan matsaloli ko kuma rigingimu suke da shi ga wato ainihin gwamnati. A matsayinka na masanin shari'a, za mu so mu ji su kuma al'umma, jama'ar gari, 'yan baruwana, ɗaiɗaikun mutane, shin irin waɗannan rikice-rikice na iya wato ainihin bayar musu da matsaloli su ma a karan kansu ko kuwa?
Yau wato abin da nake son ɗan koma baya kai don maybe in muka tafi mun bar shi a baya, shine kamar yadda muka yi magana akan rikici na Abuja.
Na'am.
To kaga tunda mun riga mun san me kalmar, kamata ya ce mu yi tambaya mu ji cewar me yake kawo wa wannan tarzomar, me dalilin da yake kawo ta. So ka san dai mutum ba zai fito da niyyar tarzoma kuma ya ce wai yana murna ne an mai wani abu ko gwamnati ta mai abin kirki ko wani abu ba.
Eh, dama mun so mu yi wannan ka bayan wannan tambayar.
Duk inda ka ji tarzoma, to magana ce ta fito na fito.
Na'am.
Ka magana ake ta fito na fito ta wani kowane ɓangare. So shi wannan abin da ɗan uwa ya ba da misali a kai, ni ina ganin misali babu alaƙa a kai. Saboda shi wancan wanda aka yi misali na America, mutum ne wanda baka san da shi ba, wanda ba abin da ka isa ka kare a kansa. Saboda taruwa ka haɗa kawai wani ya yi abin da ya niyya a ransa, ya zo ya bi al'umma ya kashe su. Su kuma wayannan mutanen mutane ne wanda an san su, an san aƙidar su, an san kuma me suke nufi, an san me suke so. Saboda haka kaga babu alaƙar siyasa akan wannan abin. Saboda me? Dokar abin da ya kamata a yi shine idan za ku yi dole gwamnati ta ba ku tsari, ta ba ku dama, kuna da haƙƙi a ba ku dama ku yi zanga-zanga ta lumana, amma ba tarzoma ba. To kaga mu yanzu muna magana akwai zanga-zanga, akwai zanga-zangan da zaka zo kana ma nuna farin ciki amma abu, akwai wanda zaka zo kana nuna an saba maka, akwai abin da zaka zo kana nuna.
A cikin wannan birni na tarayya Abuja akwai zanga-zanga da suka gabata kafin wannan, kamar na ƙoƙarin masu rajin ƙwato 'yan matan Chibok a lokacin da aka ɗauke su. Tun daga waccan tsohuwar gwamnati har zuwa ita wannan gwamnatin ta gaji buzun wancan wanda ya gabata. Kana ganin da akwai bambanci tsakanin waccan irin zanga-zangar da kuma irin wadda waɗannan suke yi domin wato ainihin sako shugabansu?
Eh, akwai bambanci. Shi sa na gaya maka su wayannan siyasar shine a ɗauki mataki a kansu. Amma ba wai siyasar dan ni ina neman shugabanci ko ina so in zarce ba, wayannan mutanen a cewa za a ƙyale su.
To idan muka yi waiwaye wanda Hausa ke cewa a dan tafiya, tun a karan farko kundin doka na tarayyar Najeriya ya ba wa kowane ɗan ƙasa dama da kuma 'yancin yi addinin da yake so da kuma wato ainihin bautawa abin da ya ga dama. Shin baka ganin an karya doka tun a karan farko ne ya sanya aka shiga cikin halin da ake ciki?
Shi shugaba, ka gane, hakkinsa ne ya ba wa duk wani ɗan ƙasa kariya. Da wanda yake addini da wanda baya addini. Sannan wanda zai kawo barazana ga wani, wannan hakki ne na shugaba ya kare. Ba wanda zai zo, kamar yadda ka ba da misali, mutum zai zo ya zanga-zanga ta lumana ko na abu, ga titi nan ya zo ya wuce. Ƙa'ida fa ko titin zai wuce sai hukuma ta zo ta tsaya. Su bar gurin da masu mota. Irin wannan zanga-zangan da aka yi a rana ɗaya irin ta a Najeriya, an yi ta a London, kuma an nuna, ka gani gashi nan layi suka samu zare suka saka. Suka yi suke bi, ga iya inda za su bi, ga iya inda al'umma za su wuce. Idan kai nasu ne ka tsallaka wannan layin ka zo kai zanga-zangan ka ka wuce. Idan ba yi za ka yi ba, ga hanyar ka nan ka tafi. Kaga babu zalunci a ciki, babu cutarwa. Amma wannan abin abu ne ana yin shi, ka gane, babu tsari. Rashin tsari shi ya kawo wannan. Ɓangarori biyun kuma su ne ba su da tsari. Ɓangaren su wayancan yan uwa da suke zanga-zanga, ya kamata a ce suna magana da yare guda ɗaya.
Na'am.
Yare guda ɗaya ina nufin shine shugabanci.
Tsara. An bar mutane ne kawai suna da wani abu a ransu, ga abin da suke so su cimma, saboda suna jin haushin kowa. Duk yayin da aka ce mutum yana rayuwa yana jin haushin kowa, to ba zai ji magana kowa ba sai wannan wanda ya ɗora mai aƙidar jin haushin kowa. Amma in ba haka ba, ko da wucewa ka zo yi, kaga jami'in tsaro, kaga farar hula, kaga mota, ko me ka gani, babu ruwanka da shi, sai ka je inda kake so ka je. Idan ka je inda zaka, sai kai abin da zaka yi ka dawo, saboda kana so ka nuna wa gwamnati fushinka ne da ɓacin ranka akan wani abu da aka yi maka. Wannan shine ake nufi da zanga-zanga. Ka fito ka nuna wa gwamnati da al'ummar duniya su gani abin da ya ɓata maka rai da fushinka da ɓacin ranka. To amma tun kafin ka ƙarasa gurin, mu mun gani a bidiyo misali, shi jami'in tsaro idan har aka ce al'umma ta raina shi, to ba za a zauna lafiya ba. Dole kuma gwamnati ta ba wa jami'in tsaro fawa, saboda me? Ita ma da shi take alfahari. To dan kun zo za ku wuce kuna da yawa misali, ku zo ku yi wa soja barazana ko wani abu makamancin haka. Wannan shine abin, ko da ba duka ba ne 100%, wannan shine sanadiyar abin. Ka gane? Sanadiyar rigimar kenan. Kun zo kun ga ma'aikata a inda aka je su aka ce wanda zai wuce su bincike shi, ku kuma kun zo kun ce bari ku yi musu rigima ko ku yi musu faɗa da su, ba da su kalle ku ko su zira maka ido.
To amma sau da yawa su suna wato ainihin yin magana akan cewa an keta musu haƙƙinsu, an ƙi barinsu su gudanar da al'amuransu yadda suka tsara shi ba tare da wato ainihin tada tarzoma ko kuma neman rikici tsakaninsu da jami'an tsaro ba. Shin akwai wani lauje cikin naɗi kenan?
Akwai lauje a cikin naɗi. Shi ka gane laujen ma da aka tashi nan naɗe shi, da taya aka naɗe shi.
To kafin mu je wannan tayar da aka naɗe shi, bari mu je hutu mu dawo. Jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri yake tafiya. A wannan rana muna tattaunawa ne akan tarzomar Abuja, wato dan wasu abubuwa da ke faruwa a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da bakin namu na musamman. Kada dai ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, za mu je hutu sai mun dawo.
Assalamu alaikum al'ummar mu ta nahiyar Afirka masu magana da yaren Hausa, albishirinku. New Africa TV Hausa na farin ciki da zumuɗin kasancewa tare da ku. Tashar New Africa TV Hausa sabuwar tasha ce gare ku, domin ku, kuma taku, domin kawo maku shirye-shiryenta masu ƙayatarwa da burgewa.
Shirye-shiryen sun ƙunshi addini, ilimi, kasuwanci, noma da kiwon lafiya. Haka kuma ga tarihi, al'adu, siyasa, wasanni da rayuwarmu ta yau da kullum. Wannan tasha taku mai albarka ke fatar kawo muku.
Da haka ne muke fatan ku kasance tare da mu don ci gaban al'ummarmu. Za ku iya samun mu a kan tauraron ɗan Adam na Arabsat da kuma Nilesat. Haka za ku iya bibiyar mu tare da kallon mu ko turo da saƙonninku ta kafafenmu na sadarwa kamar Facebook, Twitter, Instagram da kuma YouTube.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannan ku da ci gaba da jimirin kasancewa tare da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Ga waɗanda suka same mu a daidai wannan lokaci da yau shirin namu na tattaunawa ne akan tarzomar Abuja, wato wasu 'yan rikice-rikice da ke faruwa a babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, tare da baƙin namu na musamman.
Za mu wato ainihin ci gaba, sai dai kafin nan za ku iya shigowa kai tsaye cikin wannan shiri domin ba da taku gudunmawar tambaya ko kuma neman ƙarin bayani ta kan lambar wayar mu kamar haka: 002491834434688, ko kuma kai tsaye ku ɗauka a jikin akwatunan talabijin ɗinku. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu domin jin yadda za ta ƙarke. Dan uwa mai shari'a Muhammad Sani Abdullahi, ka kwararo da bayani, sai kuma muka ɗungo muka tafi hutu, gashi Allah ya da mu. Kai tsaye za mu so mu ji shin wani irin wato ainihin lauje ne a cikin naɗi da ke a ciki na wato ainihin waɗannan mutane masu gudanar da wannan zanga-zanga a birnin tarayya Abuja. Kana kuma mu ji menene musabbabin abin da ke haɗa su faɗa da jami'an tsaro har ta kai ga an samu asarar rayuka kamar yadda ya faru a 'yan kwanakin nan.
Wato shi don da ka an ce da lauje cikin naɗi, abin da ake nufi shine ka ɓoye wani abu wanda ba shi ne abin da al'umma take gani ba. Wani abu ka ɓoye a cikin ranka. Tunda kaga naɗi shine abin da ake yi, a naɗe hannu a yi dambe. To yayin da ka naɗe hannun sai ka sa lauje a ciki ka haɗe da shi, to kaga duk wanda kada ka wannan tsinin laujen zai mai ji mai ciwo ko ya kashe shi.
Haka.
To ita wannan tarzomar, saboda mu misali nan muna teburi ne na tattaunawa da fito da al'amura fili al'umma su gani, ba hukunci muke ba. To ko in dai mutum yana irin wannan matsayin, kana matsayin nazari da bincike, ka ce wane kamata ya yi kaza, wane kuma kamata ya yi kaza. To shi kuma mai kallo da su ɗin kuma sai mutum ya ga wani mataki zai bi don ya samu ya yi hukunci, tunda mu ba teburin hukunci muke ba.
Haka.
To su magana ce tsakanin Shi'a da gwamnatin Najeriya. Menene wannan matsala? Ba wata gwamnati, ni a nazarina tunda na tashi da ma kafin na zo duniya, shine tarihin Shi'a shine duk gwamnatin da take kan mulki, in dai shugaban ƙasan nan musulmi ne shi, to ba za ta gama gwamnatin nan ba sai 'yan Shi'a sun yi zanga-zanga faɗa da gwamnatin. Wannan me yake jawowa? Tunda ni ba ɗan Shi'a bane, ban sani ba, amma ni nazari na ya tabbatar da cewa na yi mulahaza na gani a lokacin wane kaza ne, saboda me a gabana an yi kashe-kashen 'yan Shi'a tun ina yaro lokacin Abacha. Wannan an yi shi na sani. Lokacin Umar Musa Yar'adua an yi wannan abin, amma da Goodluck ya hau ba a yi ba. Kaga fahimta ai. Lokacin Obasanjo sun samu freedom, duk wanda ya sani ya sani cewar a wannan lokacin tattaki suke kowane state na Najeriya za su zo, amma su zo Zaria su yi abin su lafiya su koma. To yayin lokacin Janar Buhari ya zo shi ma aka fara wannan sa'insar. To me yake kawowa? Farko shine malam, akwai raina gwamnati.
To amma ina zuwa kafin mu je mu ji irin wannan raini da ake yi wa gwamnati. A waɗancan lokuta, misali kamar lokacin da shi Jonathan yana kan mulki, ya shekara kusan 6 a kan karagar mulki. Haka shi ma tsohon shugaba Janar Olusegun Obasanjo ya shekara 8 a kan karagar mulki. Kuma dukkanin waɗannan shekaru ba tare da an samu matsala tsakaninsa da wancan ɓangare ba. Baka ganin su suna wato ainihin ba su cikakkiyar damar da kundin doka da kuma tsarin mulkin ƙasa ya ba su, shi yasa ake samun zaman lafiya?
Wato kullum ka kula, duk wata tarzoma ba zai yi ta faru ba sai an sa mata dalili.
Na'am.
Kaga yanzu farkon dalilin me fara kawo gaba tsakanin gwamnatin Buhari da 'yan Shi'a shine faɗan Zaria, wanda aka kama musu malami, aka rushe gidansa, aka karkashe su. To menene dalili? A ƙa'ida wannan tsarin shine shugaba ne na jami'an tsaro na Najeriya ya zo zai wuce. Da ya zo zai wuce ɗin nan, ya kamata a ce ku gane cewa ku yi biyayya ga gwamnati, ku bashi ya wuce, ku ci gaba da abinku. Saboda babu wata doka da ta ba ku damar cewar zan za ku yi zanga-zanga ko za ku yi wani taro ku rufe hanya ku ce ba wanda zai wuce.
To amma in ka duba zaka ga ai ba su kaɗai ke yi ba. A tarurrukan irin wa'azin ƙasa ko tarurrukan
Tarukan wa'azin ƙasa ko na maulidi duk ana yi, ba kuma wanda ba mu je ba. Wannan idan aka zo, idan babba ya zo zai wuce, su waɗanda suke maulidin ko suke taron wa'azin ko wani abu suna da irin waɗanda 'yan Shi'a ɗin suke da su, bi ma'ana 'yan agaji masu tsaro da waye, su za su zo su buɗe hanya mutum ya wuce, ko da a bashi haƙuri ne, ka gane, amma ba za a hana shi a ce sai dai ya koma ba. Bambanci kenan. Shi wa'annan ko da ka zo an tare ka, almuhim da ya ka wuce ko da ka ɓata lokaci. Su kuma wannan da aka tare ka cewa aka yi ka koma. Ka fahimta?
Na'am.
Kamar yanzu kai ne Ka zo ka haɗa makaranta, kana so ka yi ƙoƙarin tarbiyyar yara a cikin makarantar nan, yaran nan kuma suna da yawa, misali 1000 ne, sai wasu ƙwaya biyar ko 10 sai suka ware suka ce su ba su yarda da tarbiyyar da kake ba, ba tarbiyya kake bayarwa ba, iskanci ne kai, ɗan iska ne. Suna so su nuna wa sauran ɗaliban nan fa kai fa ba mutumin kirki ba ne, kuma ba a da son komai a hannunka yake. To wa'annan mutum biyar ɗin, yayin da ka zo wucewa suka tare ka, ka koma kana ganin cewar wannan bai ba da damar a ce lalle cewar kai ba tsaye ba ne ba, kuma sannan an samu akasi a kai.
To amma Misali a wato ainihin tun da an ce demokuraɗiyya ake yi, kuma gwamnati ita ce mai kare wato ainihin haƙƙin kowane ɗan ƙasa, baka ganin komawa zai jawo wato ainihin zaman lafiya ba tare da an samu rikicin da aka samu har ya jawo asarar rayuka ba?
To yanzu in kana cewa demokuraɗiyya ake, yanzu farar hula ake so a yi biyayya kenan, gwamnati ce farar hula biyayya ko kuma shi farar hula ya gwamnati biyayya?
Amma ita gwamnati ai an zaɓe ta ne don ta yi wa al'umma aiki.
A to ana ai ba aiki ba ne wannan, aika aika kenan. Aiki shine ka bi doka, ai ba doka ba akan doka ba ne ba. Sun kawo takardar da aka ce ga tana, an ba su takarda a rubuce su toshe hanya ka kowa ya wuce. Babbar hanya ce fa wacce za ta fitar da kai daga wani state din zuwa wani state din, ba daga unguwa zuwa unguwa ba fa. Ka fahimta ai? To ba wata gwamnati da za ta baka wannan damar ta ce ka kashe wannan hanyar. Kenan ashe gwamnatin bata ba wa kowa haƙƙi ba. Idan haƙƙinsu suke so a gwamnatance, a siyasance, sai su zo su ce gwamnati za mu yi taro a ba mu tsaro. Ka gane? Gwamnati ta ce ga gurin da za ku yi. A wannan lokacin duk wanda ya zo zai afka musu, duk asarar da aka yi gwamnati sai ta yi tahammul mas'uliya.
Za ta ɗauki diya kenan.
Su dole ta ba su kariya, kuma sannan duk asarar da aka musu sai ta biya diya. Amma wannan gaban kanku kai, lokacin da shugaban sojojin ya kira a waya ya ce ku ban mu muce, suka ce ba wanda ya isa ya hana mu ko ya sa mu sai shugabanmu. Ya ce ku bani shi a waya a kira shi. Duk duniya ta ga wannan bidiyon. Aka kira shi a waya, ya ce ni ne nake maka magana, kai wa yaranka magana ka ba su hanya su wuce. Ya ce shi ba zai iya musu magana ba. Saboda me? Ba zai iya, bai sanya zai musu magana ba. To kaga kenan an tafi babu shugabanci kenan. To me ya kamata yanzu a yi? Gwamnati shine ta ɗauki mataki.
To kafin mu ji wannan mataki, bari mu je wajen ɗan uwa mu ji abin da ya kunsu a bakinsa, dan na ga tun ɗazu bakin nasa yake motsi. Comrade, idan muka kalli irin wannan tattaki ko kuma zanga-zanga kamar yadda suka kira ta, zanga-zanga ta lumana da suke gudanarwa a birnin tarayya Abuja kwanakin baya can kafin gudanar da zaɓen fidda gwani da aka yi a jam'iyyun siyasa a tarayyar Najeriya, wasu daga cikin jigogi na wannan ƙasa ta Najeriya sun gudanar da zanga-zanga a bakin ofishin hukumar zaɓe na nuna wato ainihin ƙin amincewa da wani zaɓe da ya gudana wanda jam'iyya mai mulki ta lashe a ɗaya daga cikin jihohin na Najeriya, wanda kuma a ƙarshe jami'an tsaro suka tarwatsa su. Baka ganin cewa wato ainihin abun ba ya tsaya ne iyakan waɗancan ba, su ma waɗancan ya shafe su?
Na'am. Bismillahir Rahmanir Rahim. Kamar yadda malaman siyasa suka raba ma'anar demokradiyya, sun ce akwai demokradiyya, akwai kuma demokradiyya gairin mubashara. To a cikin mulkin siyasa, kamar ɗan adam yadda yake, ɗan adam yana iya kasancewa yau ya iya aikata daidai, gobe ya iya kuskure. To haka zalika mulkin demokradiyya yana iya kasancewa haka. Wani yana iya tafiya a mulkin demokradiyyar kai tsaye a tsaye da demokradiyya, wani kuma yana kasancewa gashi a cikin demokradiyyar amma kuma ba demokradiyya ake.
Wato suna ne kawai na dimokuraɗiyya.
Suna ne, amma shi ita ce yawwa gairu mubashara, ba demokradiyya ake ba.
Wato wadda ba ta kai tsaye ba.
Wanda in ka ɗauka a yanzu zaka iya cewa da yawa in ka tsaya ka duba ilimin da siyasa da demokradiyya, ƙasashen Afirka kusan ba su yi balagar da ya kamata ma su yi demokradiyya ba suka aka fara yi musu. Wanda su Amerika da Amerika ma za ka ce, wanda ita ce shugaban jan san demokradiyya a yanzu, kaga cewa ita tana da wayewa da ilimi da abubuwa da ta tanadar wa al'ummar ta, ta tumbatsa akan ta yi demokaradiyya, duk ta tanadi abubuwan demokaradiyya.
Kana ganin kenan ba yanzu ya kamata a ce Afirka ta yi demokuraɗiyya ba?
Ina?
Afirka.
Afirka, a'a, balagarta na ce, balagarta ba ta kai yanzu lokacin da ya kamata ta yi demokaradiyya ba. Kamata ya a ce Demokaradiyyarmu da muka karɓe ta, hankoro fa muke kullum mun tashi mu ce koyi muke da Amerika. To in ka ce kana koyi da mutum, me ya kamata ka yi? A ganka da siffarsa ko ba haka ba gaba ɗaya. To amma za ka ga cewa me kamata mu tafi a koyin mu sanya ake yin kaza, sai ka ga cewa garin ɗauko abin ga baki ɗaya, sai ka ga cewa an samar da abubuwan da ba su kamata ba. Na ɗaya, 'yan siyasar da yawa wasu ba su fahimci me demokaradiyyar ba. Na biyu, al'ummar da ake wa demokaradiyyar ba su san ma 'yancinsu a cikin demokaradiyyar ba. Wanda za ka ga dai a taƙaice a cikin siyasanmu da tafi da haƙoƙin al'ummominmu da yawa, za ga cewa akwai tauye haƙƙinan da shugabanni suke yi. Wasu kuma na biyu, al'ummanmu ne da ba su fahimci menene ma haƙƙinsu ba, menene kuma doka ta ce, saboda ƙarancin ilimi. Wasu kuma ko kuma masu ilimi ne, saboda san rai sai ya bayu a kan cewa ba su san doka kaza ba, sai su je su afka wajen da kuma ita hukuma ta san cewa wannan kaza karya doka ne. Sai daga baya ga an zo ana ta tattaunawa. Ƙarshe ma al'umma, musamman yanzu da social media ta yawa, kowa yana da faɗar ra'ayinsa. Wannan ya ce wallahi ƙarya ne, ba a yi mana daidai ba, wannan ya ce ba a yi mishi daidai ba. Amma dai a nan gabar, abin da ya kamata mu ba da shawara ɓangaren gwamnati da ɓangaren su Shi'a, ƙungiyar Shi'a shine
To ina ganin kafin mu tafi wannan shawarar, bari mu ɗaga lambar waya, kamar wani yana tare da mu.
Na'am.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Barka da shigowa tashar New Africa TV Hausa a cikin shirin Farfajiya.
Masha Allah, ku ne ma baki barka da zuwa.
To masha Allah, baki suna amsawa. Da wa muke tare?
Masha Allah. Kuna magana da Faruk ne daga nan Khartoum.
To Faruk, barka da shigowa cikin wannan shiri. Akwai wata tambaya ko tsokaci ko kuma neman ƙarin bayani cikin batun da muke tattaunawa yanzu haka?
To magana da ake akan tarzoma a wato ainihin Abuja da ta faru a tarayyar Najeriya.
Na'am.
Duka muna tare da abin da su baki suke tattaunawa.
Na'am.
Wato a ɗaya daga cikin masu magana ya yi magana akan demokradiyya a iya abin da na zo na da ana yi. Sannan ɗaya kuma ya yi magana akan rashin tsari na ƙasa. Waɗannan abubuwa ni a matsayina na mai bibiyar wannan tasha su ne na ainihin fi mai da hankali na a kansu. Ita kalmar demokradiyya, kamar yadda malaman turanci suka ɗaga mata ƙararrawa, cewa duk wata kalma ta turanci da ka samu da demo, kamar yadda take demokradiyya, ma'ana kalmomi guda biyu ne. To wai me yasa kalmar duk da take da demo a turanci babu alkhairi a cikinta?
Na'am.
Irin demolition, demotion da ita demokradiyya.
Na'am.
Saboda haka kamar suna ganin malaman nazarin musulunci suna ganin babu alkhairi a cikin wannan kalma gabaki ɗayanta.
Wato akwai wani su ma dai lauje cikin naɗi kenan.
A matsayin mu na Mu musulmi, duk abin da za mu ɗauka, idan muka yi duba da abin da masu nazarin addinin musulunci, musamman malamai, suke cewa, ko shaidan ya rubuta littafi, to mu ɗauki littafin mu karanta shi domin ganin abin da zai amfane mu da kuma cutar da ke ciki, don mu yi wa al'ummar mu wato a gargaɗi game da shi, tunda addinin mu bai hana ba. Idan muka yi duba da a can lokacin da shaidan ya zo ya tadda mai tsaron baitul malin musulmi, ya ba shi wato ainihin abin da zai karanta domin tsari ga wannan dukiya, ya zo ya gaya wa annabi, annabi ya ce gaskiya ya gaya maka, amma makareci ne. To adalci shine a shiga demokaradiyyar saboda ganin illar da ke cikinta da kuma alfanun da ke cikinta. Wannan kenan. Bangaren kuma tarzoma da tashin tashina da ke faruwa na abin da na canka ana faɗa cewa an samu matsala tsakanin wata ƙungiyar addini da a wato ainihin gwamnatin tarayyar Najeriya.
Gwamnati,
To ko da ba Najeriya ba, gwamnati ko da ta gidanka ne kai kaɗai, a ɗabi'ar ka ta ɗan adam ba za ka yadda wani ya kawo maka barazana a cikin gidanka kana bakin aikinka ba, ko da a ofis ɗinka ne yanda kake kai kaɗai, balantana gidanka kai da kake da iyalinka.
Na'am.
Daɗa balantana kuma a ce ƙasa, ƙasar ma kuma a ce soja wanda shi yake tsaron kowa Yana ganin kowa a ƙarƙashinsa, kuma haka ɗin ne. Babu yadda za a yi a ce an rena jami'an tsaro wanda suke tsare ƙasa, wanda da bazar su ake taka rawa, kamar yadda mai magana ya faɗa.
Haka ne to.
Magana ta gaskiya, magana ta gaskiya, babu gwamnati ko da ta wawaye ce da za ta yadda da a ce wani farar hula ya kawo mata wato ainihin barazana a tafiyarta.
Na'am, to Malam Faruk.
Irin doka ce, ko da ko doka ta bashi wannan damar.
Na'am. Har kullum su waɗannan wato ainihin mutane na ƙarajin cewa an san da wannan abu da suke gudanarwa kuma a kowane lokaci irin wannan lokacin. Baka ganin cewa ya kamata a ce su jami'an tsaro su kalli irin wannan domin kawar da kai a kai har a kasancewa to ya wuce ka nasu gudanar da nasu al'amuran?
Shi asalin kowane irin al'amari, ai idan kana da 'yancin kai, kana da 'yancin ka, kamar yadda su malaman shari'a da lauya suke ilimin lauyanci suke cewa dokar ka ko kuma damar ka tana wato 'yancin ka yana gushewa ne daga lokacin da ka fada cikin 'yancin wani. Daga duk lokacin da ka fada cikin 'yancin wani domin nuna naka 'yancin, to wannan naka 'yancin naka ya riga ya faɗi. Saboda haka 'yancin kana ci gaba da kasancewa ne idan ka kiyaye 'yancin wani. To kuma yanzu ka tsalle 'yancin ɗaiɗaikun farar hula irin ka, ka fada 'yancin ƙasa. Wanda idan aka bi taliyo akwai cin zarafin ƙasa, akwai mata zagon ƙasa a cikin irin wannan al'amari, ba tare da mun yi duba da cewa wannan ɓangaren ƙungiya kaza ne ba mu cikin su ba ko kuma wannan gwamnati ce ba. A'a, ana magana ne akan tsari, abu na common sense da hankali lafiyayye zai iya ɗaukar sa. Yau ko da maciji idan ka kai masa farmaki zai kare kansa. Cinnaka ma malaman sanin dabbobi suke cewa ba wai haka kawai cinnaka kake ba shi sha'awa ya cije ka ba, a'a, zuwa yake idan ya nemi hanya zai wuce ta toshe gashin jikinka da sutura ka ta abun nan, sai ya dan sa makamin da Allah ya hore masa don buɗe hanya, ba wai cizon ka ya je ba.
To ina ganin Malam Faruk
tsammani da za ka kai masa farmaki.
Na'am, gashi ka kwararo.
Kaga zai tare kansa.
Gashi kuma wato ainihin ana ɗaga mana hannu, da haka za mu je hutu. Kana idan mun da za mu ɗora insha Allah, ka ci gaba da bibiyan mu domin jin yadda wannan ƙarshen shiri zai kasance. To jama'a masu kallon mu, kun dai ji yadda wannan shiri yake tafiya na farfajiya, inda muke tattaunawa akan tarzoma a birnin tarayyar Najeriya wato Abuja. Za mu koma hutu, kana mu dawo mu ɗora akan inda muka tsaya. Kada ku yi nisa daga akwatunan talabijin ɗinku, sai mun dawo.
Shine khalifatan. Ka mutu wani ya karɓa, ka matsa wani ya karɓa, ka gusa wani ya yi. Haka rayuwar take. Kakka damu dan Allah ya baka yau ya karɓe gobe. Me yasa aka umarci mai yin karatu ya fara karatunsa da neman tsari da neman kariya daga Allah subhanahu wa ta'ala? Akwai hidayatu irshadin wa ilmin. Hidayatu irshadin wa ilmin. Wannan shine aikin malamai da annabawa. Shi yasa malamai suke cewa ihdi fi'ila amrin liddu'a, ba a cewa fi'ila amrin, sai a ce fi'ilu du'a. Fi'ilu du'a majzum, alamatu jazmihi hasfu akhirih. Ita kuma maula, dan maula dama kaya yake samu masu kyau ya goge su, wani ma a mota zai zo. Kun ga a cikin malaman nan akwai wanda ya ce ciyarwa kawai za su yi, da mai ciki da mai shayarwa idan suka sha azumi ba za su rama azumin ba.
To jama'a, barkanmu da dawowa, sannunku da ci gaba da jimurin kasancewa tare da shirin Farfajiya wanda ke zuwa muku daga tashar New Africa TV Hausa. Kada dai ku manta, za ku iya shigowa kai tsaye daga ko ina kuke a faɗin duniya cikin wannan shiri domin tambaya, neman ƙarin bayani ko kuma ba da taku gudunmuwar ta kan lambar wayar mu kamar haka: 0024918343688. Za kuma ku iya bibiyan mu ko tura da saƙonninku a wato ainihin adireshinmu na New Africa TV Hausa a wato ainihin kafofin sadarwa na zamani kamar Facebook, YouTube, Twitter da kuma Instagram. Kai tsaye za mu ci gaba da wannan shiri ba tare da na cika ku da surutu ba. A ɗan uwa Comrade, ka ji yadda Malam Faruk da Khartoum ya wato ainihin kwararo da nasa jawabin. Shin akwai wani tsokaci da za ka yi a kai kafin mu ci gaba da abin da ka ɗauko mana?
Eh, bismillahir rahmanir rahim. Maganganun da ya faɗa maganganu ne na gaskiya. A kowace al'umma, inda ta san me take, ya kamata a ce akwai tsarin doka da oda a tattare da ita, wanda ko da halittarmu da Allah Subhanahu wata'ala da ya bai halicce mu ba, ya ban mu barkatai, sai da ya zo mana ya aiko mana da manzanni da kuma suka zo mana da tsarin yadda za mu kasance mu bauta wa Allah, bayan bauta wa Allah zamantakewan mu, bayan zamantakewan mu muka yadda kuma za mu ma samu ladan mu mun koma ga Allah, yadda za mu samu sakamako. So wannan abu ne mai kyau wanda yana da kyau a kowace ma ƙungiya ya kasance a ce musamman jagororin ko kowace ma ƙungiya, ba wai Shi'a kaɗai ba, ya kasance jagora ana so ya kasance da tsoron Allah. Duk irin wannan abubuwan da yake kasancewa ana sa 'ya'yan mutane, musamman samari, suna halaka ta ɓangaroruwa da dama. Za ga abubuwan da suke faruwa a wannan zamani, za ga cewa rashin samun tsayayyun jagorori masu tsoron Allah. Na wata fuska kuma in ka duba zai ga cewa rashin fahimtar addinin kansa Musulunci shi yake sawa irin wannan halaka suna faruwa. Sannan na biyu, su kuma 'yan uwana matasa su fahimci cewa haka duk abin da wana wai dan kana aƙidar shi.
To ina ganin Kan mu ji yadda 'yan uwan matasa suke, za mu kuma ɗaukan wato ainihin wata wayar. Assalamu alaikum. Sai ina ganin mun rasa wannan layin, da fatan zaka wato ainihin bibiye mu ka kuma kiran mu domin ba da taka gudunmuwar ko kuma tambaya. Dan uwa, ka kwararo da bayani.
Na'am.
Yan uwa matasa ya kamata su wato ainihin kasance?
A wannan matsalar da kan mu fita daga mabu'i take faruwa a Abuja, za ga cewa magana ake yan uwa matasa da yawa duk wai kuma matasa duk ake yan ƙungiyar Shi'a duk su ake kashewa. Matasan cikinsu ake ta kashewa, ko ba haka ba ne ba? Wanda in ka tsaya ka dubi matasan za ka yi adalci, kusan kaso 90 kawai an sa masu zafin aƙida ne. Aƙida a taho sai a mutu, a taho sai a mutu, a tafiyan nan umarni ne na jagora. To da umarnin jagora da umarnin Allah, wanne ne gaba?
Na'am.
Da umarnin gwamnatin Najeriya da aje a kashe ka, gwamnatin Najeriya ta ce kai abu, da kai kuma ka je a kashe ka, wanne ne ya fi? Ka gaza kenan dan ka ji tsoro?
To ina
Ai ba matsala ba ne dan ka ji tsoro baka fito ba.
To kuma da bari mu kuma duba lambar wayan mu mu gani kamar muna da wani akan layi.
A'a, almuhim almuhim
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Alaikum salam.
Barka da shigowa cikin shirin Farfajiya na tashar New Africa TV Hausa. Da wa muke tare?
Abdulaziz.
Na'am, da wa muke tare?
Ibrahim Suleiman Adam daga Makka.
Malam Ibrahim Suleiman Adam daga Makka, mu ne maka barka da shigowa.
Adam.
To Malam, kaji shirin yau abin da yake tattaunawa a kai. Akwai wata gudunmawa da zaka bayar?
Na ji akan mutane Shi'a.
Ko dai ka ɗan rage akwatin talabijin ɗinka ko kuma ka bar kusa da ita saboda sautin cikinta yana dawo mana.
Akan yan Shi'a wani rage rage ina tambaya ne akan yan Shi'a.
Na'am.
Kana ji na?
Muna jin ka yanzu.
Wai a shi ita a Najeriya.
A Najeriya gaba ɗaya su kaɗai ne masu addini ko kuwa akwai waɗansu masu addini?
To, insha Allah za ka ji amsar wannan tambaya daga bakin bakinmu. Akwai wata tambayar?
Saboda kowace wannan ce tambaya ta.
To, mun gode sosai, da fatan za a ci gaba da kasancewa da tashar New Africa TV.
Kowace su suke rigima a kan addini.
To, mun gode, mun gode. Masha Allah. To, a dan uwa comrade.
Na'am.
Kaji, kafin mu ci gaba da wato ainihin za mu so mu ji amsar wannan tambaya. Dan uwa yayi tambaya akan cewa shin a Shi'a ita ce kaɗai addini a tarayyar Najeriya, ko a'a akwai sauran wasu addinai daban-daban waɗanda suke gudana a tarayyar ta Najeriya?
A addinin Musulunci shi dai addini ɗaya ne. Batun ma a ce wani addinin, duk abin da ya saba addinin Musulunci kuma ya zo mana da ƙa'idoji da yadda za mu yi mu'amalan mu, da yadda za mu bi Allah, da yadda za mu bi jagororinmu. Duk wanda ya kauce wa wannan abun, ba za mu sa shi a cikin layin ma addinin Musulunci ba, sai dai in wani addinin ya ɗauko. Wanda mazhabar mutanen Najeriya ga tafiya muke akan mazhaba wacce addini ya daita, wacce malamai suka tafi da ita, mazhabar Imamu Malik muke tafiya. To duk wanda ya kauce daga wannan mazhabar, to ba mu san inda, sai dai mu san inda za mu sa shi, ba wani abu ko ba haka ba bane ba.
A taƙaice, kamar misali, ya yi tambaya akan cewa kamar ɓangaren shi a shi kaɗai ne abun da aƙidar jama'ar Najeriya, ko a'a ko wasu ɓangarori daban-daban?
Na'am.
Misali a cikin addini na Musulunci.
Gaskiya ne, shi sa a dunkule na fito da maganar Malikiya. Ina nufin cewa a Najeriya akwai mazhab, akwai masu bin hanyoyi da yawa. Misali, za ga cewa akwai wanda muke kira Izala, akwai 'yan ɗariƙa, ko ba haka bane ba? Akwai 'yan ɗariƙa Tijjaniya, Ƙadiriya, akwai Arusiya. Kusan wayannan ƙungiyoyi sun fi yawa a cikin wannan, wanda za ga duk cikin ukun nan da ka faɗa, kowa tafiya yake, magana yake akan tafiyar Imamu Malik, ko ba haka bane ba? Ban san gaskiya Shi'a ba, amma dai wannan tafiyar da suke gaba ɗaya, kowa za ga cewa magana yake, ko da saɓanin fahimta, za ga cewa dai littafin da wancan yana iya karanta wannan littafin, wannan yana iya karanta littafin nan.
To, masha Allah, ina ganin kuma da ka kwararo da bayanai da yawa, bari mu koma wajen mai shari'a domin jin abin da shi ma ya kunsa mana. Mai shari'a, mun ji irin yadda wannan matsaloli ke faruwa da kuma irin illolin da za su iya haifarwa ga al'umma, musamman ɓangaren gwamnati da kuma ɓangaren gama garin mutane. Shin idan muka koma ɓangaren gwamnati, tunda ita ce babba, an ce babba juji, duk wanda abun da aka ɗebo kansa ake jibgawa, yaya ya kamata gwamnati ta wato ainihin tinkari wannan al'amari domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli na tashe-tashen hankula, musamman a babban birnin tarayyar ƙasar na Abuja?
Kamar abin da ɗan uwa mai tambaya yayi, me isa Shi'a ne kawai suke samun saɓani da gwamnati? Ita kaɗai ce ƙungiya ta addini a Najeriya koko? Amsar shine Shi'a ba ita kaɗai ce ƙungiyar addini ba. Saboda shi yana tambaya ne akan maganar ƙungiya, ba magana yake ta addini ba. Ƙungiyar addini wanda ko ina a duniya akwai ta. To akwai ƙungiyoyin addini da dama, amma me isa su ake samun saɓani da su da gwamnati? Dalilin shine ƙwaya ɗaya. Aƙidar su, asalin aƙidar shine dama asalin gwamnatin su ba su yadda da ita ba ne, suna da tasu. Kuma lokacin da ka kai ƙoƙololuwa wajen cika cikakken ɗan Shi'a, shine ka aminta cewar baka yadda da shugabancin kowa ba sai na imam ɗin da su suka yadda da shi a wannan lokacin. To kaga magana biyayya babu. Saboda haka kaga kamar yadda ɗan uwa ya faɗa, akwai ƙungiyoyi da dama a Najeriya, amma me ba za ka ji sun yi hayaniya da gwamnati ba? Saboda me? Su sun yarda da gwamnatin. Ka gane, a yanda suka yi wa shari'a fahimta da fiƙihunsu, kamar yadda Malam ya ce akwai fiƙihun Malikiya, za a yi wa gwamnati biyayya daidai gwargwado idan har bata ke da haddin Allah Subhanahu ta'ala ba. To su ko misali tsarin shine su ba magana a yi mata biyayya bane ba in bata ke ta haddin Allah ba, a'a, asalin ma ba akan tafarkin Allah take ba. Saboda haka yanzu ƙoƙari muke yi mu yi ƙarfi mu kawo tsarin Allah. To kaga kenan asalin tafiyar dama an tsara ta ne dan a yi faɗa da shugabanci idan har ba naka ne ya hau ba. Kamar faɗan cikin gida ne na 'yan siyasa, ga 'yan siyasa a kusa da ni, idan wannan yana son jam'iyyarsa, wani yana so, faɗan ne za a yi ta yi har sai na zo na kafa mulki na.
To kaga kenan wannan ba wai faɗa ne mai karewa ba, saboda ga asalin yanda aƙida take. Ba idan ana faɗa ne dan an kama mun shugaba ko dan an mun ba daidai ba, to kamar yadda yan uwa suke magana, ai demokuraɗiyya yake, me yasa ba ba su dama ba, me yasa ba su dama ba? Su ma ai suna da masu ilimin su a ciki da lauyoyin su a ciki, sun san yadda ake bi a nema haƙƙi. Idan Najeriya ta tauye musu haƙƙi, za su iya fita waje a nema musu haƙƙin su. Ka fahimta? To wannan faɗan faɗa ne wanda ba mai karewa ba. In dai kaga ya ƙare, to su ne suke kan mulki, amma in ba su ne akan mulki ba, wannan faɗa ba mai karewa ba ne.
To amma muka tafiya lokacin mulkin wasu daga cikin shugabanni da suka gabata a Najeriya, ba a samu irin waɗannan rikice-rikice ba.
Abin da ya kamata
Baka ganin su waɗancan, kamar yadda na faɗa maka a baya, sun yi ƙoƙarin fita haƙƙin su ne yasa ba a samu wannan matsalar ba?
In kana magana ne akan fita haƙƙi, me suka yi? Za ka ce a lokacinsu sun nemi kaza daga gwamnati, gwamnati ta yi musu kaza, sun nemi kaza. Su fa babu tsarin neman permission a gun hukuma saboda ba su yadda da ita ba gaba ɗaya. Ka gane?
A gurguje.
Abin da ya kamata, har yanzu muna magana akan abu ɗaya ne, gwamnati me ya kamata ta yi?
Yawwa, a gurguje abin da muke so shine mu ji yaya ya kamata, tunin gwamnati ta kowa ce, kuma haƙƙi ne a wuyan kowace gwamnati na kare haƙƙin kowane ɗan ƙasa, wanda kuma ko da wace hanya yake bi wanda ya ga tafi masa ta addini, haƙƙi ne akan gwamnati ta kare shi, tunda gwamnatin Najeriya tana tafiya ne a doron mulki irin na demokuraɗiyya, ba doron mulki wanda na addinin Musulunci wanda ya tsara ba. Kuma shi kansa mulkin demokuraɗiyya ya ba da wannan dama. A gurguje, ya kake ganin gwamnati ya kamata ta yi?
Gwamnati abin da ya kamata ta yi shine ta dawo kan hanya, ta bi tsari, ta san cewar shugabanci take yi, tana ƙoƙarin ta daidaita. Rashin su ma sun samu gwamnatin ne babu tsari, shi sa suka samu wannan damar. Ai 'yan Shi'a ba kaɗai a Najeriya suka zo suka tare shugabansu yake a nan ba, a duk ƙasar da ka je akwai 'yan Shi'a. Me isa babu inda ake renin hankali sai a gwamnatin Najeriya? Saboda me? Ba tsari ne a gwamnatin Najeriya. Ɗazun nan muka gama gaya ma cewa a London, a ina ne, a ina ne, duk an yi wannan zanga-zangar, an yi ta lamun lafiya an wuce. Me isa sai a Najeriya ake samu kaska ne? Tun kafin a ce an kama shugaban ana irin wannan tarzoma, ana rigima, ana hayaniya. Me yasa? Wannan shine rashin tsari kamar yadda ka faɗa.
Wato a takaicen takaicewa dai, dan uwa mai shari'a, kana ganin gwamnati ta dawo kan tsari yadda ya kamata shine zai kawo ƙarshen wannan matsala.
Kwarai kuwa.
To duk kasancewar lokaci yana nuna mana hannu a dan uwa Malam Idraki, mu kalli su mutanen karan kansu, wace iriyar shawara ya kamata a basu domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli, tunda matsala ce da take damun gwamnati, su ma kuma take damun su.
Wanda kuma akwai kuma
Ya kamata su yi a cikin ɗan sakankuna saboda lokaci?
Eh to, shawara matasan zaka ba wa shawara. Matasa su ake turawa da abubuwa, ake abubuwan nan, ko ba haka ba? Su tsaya su da aƙidar da za ka yi, ka tsaya ka buɗe tunaninka akan yinta, ba wai zurfafawa ba. Duk addinin Musulunci ya nuna mana zurfafawa a cikin al'amari me yake kawowa? Baya kawo mutum alkhairi, musamman aƙida ta ƙungiya. To wannan illa ce ga yan uwa da su ɓangaren 'yan Shi'a, zurfafa aƙidar shugaba ya ce a yi kaza, dole sai an yi. To ai ba Allah ne ya ce a yi abu kuma in je a kashe ni. To yana da kyau ka buɗe tunaninka cewa abu kaza da sojoji a can na san za su kashe ni, sai in ki zuwa. Ba ni da wani rai in ya wuce nan, kuma na je a kashe ni a matsayin na shahadan me nai? Ko ba haka bane? Ban je in ce na shahadan me akan me? Akan zanga-zangar wani dan shugaban da kake bi yana kurkuku, an ɗaure shi, ana kuma kotu, ba a tabbatar gaskiya yake da ita ba ko rashin gaskiya. Wanda bari in ga mu wani abu, asalin wannan rigimar, dan dai babu lokaci ne, da tarihinta mun sani. Ka san cewa su fa sojoji akwai abin da suke zargin ƙungiyar Shi'a da shi, shi sa ba suke da wannan take-taken.
Ina ganin
Wannan abu ne a kunshe wanda kusan 2011 zuwa 2012, mutane in ba su manta ba, akwai wani shugaba, akwai wani babba ne a Shi'a, Sayyid sunan shi.
Ina ganin Dan uwa, dole haƙuri za mu yi.
shi aka fara.
Idan mun samu lokaci sai mu dawo mu karasa abin da wato ainihin ya rage mana. Jama'a masu kallon mu, kun ji yadda muka kwararo a cikin wannan shiri, kun ji kuma irin yadda bakin namu suka wato ainihin fafata. Da fatan wannan shiri zai amfanar kuma zai wato ainihin yayyafa ruwa ga wannan matsala da take faruwa a tarayyar ta Najeriya. Godiya ta musamman ga Comrade Nura Musa Abdullahi Idraki, a ɗaya daga cikin tsofaffin ɗaliban a shugabannin ɗaliban jihar Kano, sai kuma mai shari'a Muhammad Sani Abdullahi. Muna godiya sosai da fatan Allah ya mai da ku gida lafiya.
A madadin ɗaukacin abokanan aiki, tun daga kan masu ɗaukar hoto, masu sarrafa hoto da masu sarrafa sauti, da ma waɗanda suka sada mu da tauraron ɗan adam, masu tsaron ƙofa da direbobi, sai kuma jagoran shirin Malam Umar Isa Alfaruk, sai ni da na jagoranci gabatarwa nake muku fatan alkhairi tare da addu'ar Allah Ta'ala ya sake sada mu da alkhairinsa. Sai gobe in Allah ya kai mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bisalam.